Kai jama'a, lallai kam al'umma ba mai iya muku sai Allah. Ganin wannan hoto da yake faman karaɗe wato shafukan sada zumunta ya ja wasu sun fara tofa albarkacin bakinsu, wa'inda dai ba sa ganin zare face sai sun tsinka. Wannan ba sabon al'amari ba ne a gurin jarumi Ali Nuhu, wato the King of Kannywood, wajen ɗaukan hoto ko da na wasu tallulluka ne da zai ko kuma hoto misali na wajen ɗaurin aure ko kuma na wani fim. Kafin ka ce kwabo za ka ga an fara yaɗa hoton nan gami da binsa da wasu rubututtuka waɗanda kwata-kwata ba su ma haɗa hanya da hoton ba. A lokacin baya dai za ku ga cewa an sha ɗauko hoton Ali Nuhu a haɗa da wata budurwa a ce Ali Nuhu zai yi wa matarsa kishiya. Duk dai wannan bai wuce komai ba face ta da ƙura na social media, wanda yawanci ba a so a kai sati guda ba tare da an samu wani abu da za a ringa mujadala gami da muhawara a kai ba. Kazalika wannan hoto na Ali Nuhu, wanda hoto ne da aka ɗauka a cikin fim ɗin Alaƙa. Amma sai gashi ganin Ali Nuhun da Momin Gombe a zaune da ɗan jariri a hannunsu ya ja an fara yaɗa propaganda, wanda lallai kam abin ko kusa ba haka ba ne. Mun san kuma kun sani, duba da kuna bibiyar fim ɗin Alaƙa, hakan ba zai yaudare ku ba. A kodayaushe abin da zai ɗaure maka kai a cikin al'ummarmu, wato dai an fi ƙoƙarin yaɗa abin da yake na sharri. Yanzu duk wani ƙoƙari da za ka yi na wani abin alkhairi da ake gani ya cancanta a yaɗa domin a ƙarfafa wasu su ma don su aikata kwatankwacinsa ko kuma fiye da shi, ba za ka ga mutane sun saka hannunsu ba, balle su sa wayarsu ko datarsu wajen taimakawa a yaɗa wannan abu. Amma fa idan abu ne na baɗala, ko kuma abu ne na wanda bai dace ba, ko kuma abu ne wanda zai ja magana, ko kuma abu ne na sukar wani ko kuma yi wa wani ƙage, kai dukkan wani abu dai wanda shine abun ƙi, to haƙiƙa nan ne za ka ga mafi akasarin al'umma sun saka wayoyinsu gami da datocinsu da kuma ƙoƙarinsu har ma da ƙarin gishiri da magi wajen ganin cewa labarin bai tsaya kusa ba, ya yi dogon zango. Shin wace irin al'umma muke ciki ne? Ya kamata fa mu farga ko mu duba mu san kuma abin da ke mana ciwo. Wajibi da an ƙi da an so muke faɗa wa kanmu gaskiya a lokacin da gaskiyar ta cancanta mu faɗe ta, domin dai akwai ranar ƙin dillanci, akwai lokacin da gaskiyar ba za ta yi maka rana ba, domin dai yanzu kai ne kake buƙatar ta, ka riƙe ta don ta zame maka tsani a rayuwarka ta gaba ko kuma rayuwar da kake fuskanta. Amma muddin ka bari lokaci ya ƙure maka, ya zama abin da Bature yake kira "When it's too late to cry", to haƙiƙa lallai kam za ka zo kana da na sani, kana neman mai faɗa ma gaskiyar, ƙarshe ka rasa. Don haka ko me muke, mu fahimci cewa akwai wuta akwai aljanna a ciki. Minista Pantami ya naɗa jarumin fina-finan Kannywood Abdullahi, wato wanda aka fi sani da Mahmud Nuhu, a matsayin jakadan katin shaidar ɗan ƙasa a ƙarƙashin hukumar ba da shaidar ɗan ƙasa ta Najeriya, wato NIN. Sanarwar na ƙunshe ne wato a cikin takardar da hukumar NIN ta aika wa jarumin a farkon makon nan. A cikin ayyukan da za a gudanar a wannan matsayi shine jagorantar faɗakarwa da wayar da kan jama'a kan mahimmancin mallakar shaidar da ƙasa da tsare-tsaren gwamnati kan shaidar zama ɗan ƙasa da kuma alfanunsa. Tagomashin da jarumin ya samu, wato Nuhu Abdullahi Mahmud, a cikin fim ɗin Labarina bai fa tsaya nan ba. A kuma jadawali da aka fitar yau, wato na rukunin Campaign Council da za a yi na ɗan takarar shugaban ƙasa na APC Asiwaju Bola Ahmed Tinubu, sunan Mahmud ɗin ya faɗo cikin wannan rukuni, wanda yana cikin waɗanda za su taimaka a ɓangaren Kannywood wajen tabbatar da cewa an yi wato kamfen tare da su kuma an samu nasara. Hakika dai wannan tagomashi ne da wato jarumin yake yawan samu, duba da alaƙarsa da gwamnatin a sama da kuma yadda ya samu karɓuwa. Wannan shine wato ladan abin da yake gabatarwa kuma yake riskarsa har inda yake. Da yawa dai daga cikin masoyansa, bayan ya yi posting ko kuma ya watsa wannan a shafinsa na Facebook, suna ta taya shi murna kwana ɗaya da saka wannan wato appointment da aka yi masa a ministry ɗin Pantami. Sai kuma ga wannan batu shi ma ya fito na cewa yana ciki, kuma ga sunan shi nan kamar yadda ya wallafa a cikin wato labarin da ya wallafa a cikin shafinsa na Facebook da kuma Twitter. Allah Ubangiji ya taya riƙo. Ga kuma wani batu da za ku ƙara ji.